Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 38. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole. A sai ya aure ta dole, littafi na 38. Wannan littafi na 38 sadarka a kai bari in shiru. A sai mun haɗa mun tafi can, zan ari page ɗin, zan ari part daga cikin labarin. Ki haƙuri Maryam Muktar. Na so na yi kyauta da ɓangaren cikin labarin nan ba tare da neman izinin ki ba, na manta kuma doka ma bai ba da izini ba. Doka ya hana, to shikenan ba damuwa, ku dai yi haƙuri da kasancewa da ni a daidai wannan lokacin na kasance cikin a bari dai in shiru ba sai na faɗa muku ba, sai mun haɗa littafi na gaba ɗin jin a kai. Yanzu ne ma za mu fara labari ba nake cewa sai mun haɗu yanzu wata tamare ni ta nan. A littafin da ya gabata, littafi na 37, mun samu wuri ne muka dakata daidai wajen ya nuna min da hannunsa zauna. Na zauna cikin ɗari-ɗari, shi kuma yana tsaye yana kallo na, ko ma tunanin abin da zai gaya min yake ni dai ban sani ba. Can kuma cike da sanyin murya na ji ya kira sunana Salimat, na ce na'am, ni ba yaro ba ne domin ina da mata har da ɗa ɗaya. Kalmar da ta sa gabana ya ba da ras, take kuma ƙirjina ya shiga dukawa. Na ɗago idanuwa na a hankali ina kallon sa, ya soma kai kawo a gurinki. Ki daina mamaki dan na ce ina da mata har da ma yaro. Sunan yaro na Mahmud. Sannan mata da yawa sukan sha nuna min kulawa tare da kamin kansu da nuna min soyayya, amma san babu wacce ta taɓa shiga cikin zuciyata. Amma ke kam na rasa dalilin da yasa kika hana zuciyata sukuni da kuma samun natsuwa da nake da buƙata. Alƙur'anin Allah haka aka rubuta, kar ma wani ku ji sukuni aka rubuta, kuma a sukunin zan karanta sukuni. To sukune, tsukune. Amma saurare, a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba, don na kalli wallahi kamar anti tana son ta min dariya, ko ba ita ba barbariya ce ba anti Hadiza. A ba ruwana ban da ni. Dan daban nake jin jikina a wanda ma ban san me hakan yake nufi ba, ci gaba fa muka yi. Raina ya soma ɓaci saboda cewa da yayi ‘yan mata da yawa, don haka a hanzarce na katse shi na hanyar cewa ‘yan mata da yawa fa suka kawo maka kansu, kowace kun yi soyayya kenan. Ya girgiza min kai tare da lumshe min kyawawan idanuwansa, sannan ya ce kar tunanin ki ya je inda bai dace ba. Ya janyo ɗayar kujerar kusa da ni ya zauna, muna fuskantar juna tare da kamo hannuna cikin nasa. Ba tare da ɓata lokaci ba na zare hannuna, shi kuma ya haɗe hannuwansa duka ya ɗaura a saman fuskarsa. Iya idanuwansa kawai nake iya gani, wanda yanayi mai cike da matsananciyar shauƙi na tsinci kaina ciki a lokacin da nake kallon cikin ƙwayar idanuwansa saboda ganin yadda yanayinsu ya canza. Ya sake kiran sunana Salimat, na ce dan ba zan ma iya amsa ba, ina matuƙar son ki. Na zaro ido waje saboda tsammacin fitowar wannan kalma daga bakinsa ban taɓa tunani ba. Abin da na daɗe ina muradin kasancewar faruwarsa kenan. Wani irin farin ciki ne ya rufe ni, na sunkuyar da kaina ƙasa. Ina wasa da zarazaran yatsun hannuna tare da murza zoben gold ɗin da ke maƙale da yatsa na ɗaya. Ina matsananciyar ƙaunar ki, siffofinki na zahiri sun dace, gashi kuma duk muna son karatu. Tun ina ƙarami nake matuƙar son karatu, saboda haka ne ma yasa na zaɓi koyarwa, bugu da ƙari kuma mun dace da juna. Ki bari mu more rayuwar soyayyar mu kawai. Duk da farin cikin da na tsinci kaina ciki, amma hakan bai hana ni cewa ni ban yarda da wata soyayya ba, ni ma haka ban yarda da ita ba. Ban amince da duk wani shafika na soyayya ba, sannan rashin ganin tasirin hakan ne daga gare ki yasa tun lokacin haɗuwata da ke na jikin birge ni, wanda hakan yake ƙoƙarin dakushe farin ciki na. Ka ce kana da mata? Mm, ina da mata har da ɗa. Sake maimaita abin da ke taɓa min zuciya ya tayar min da hankali ya ƙara yi. Kenan ba kai kaɗai kanka gare ka ba, ba kai ka kai kanka ka ce kana son ta ba? Wannan sirri ne tsakanin ma'aurata, sai dai zan gaya miki akwai zumunci ne mai ƙarfi a tsakanina da matata. Abin da na sani, kina da matuƙar muhimmanci a rayuwata ke ma. Zuciyar Taufik ta kamu da mugu-mugun matsanancin sanki, sannan tana son kasancewa tare da ke, kina birge ta da yawa. Kin shiga raina ba tare da duba kyawunki ba. Da sauri na kallo shi tare da tsare shi da idanuwa, don tun sanda ma son maganar matarsa na kawar da idanuwa na a kansa na ce kamar yadda kenan kana nufin bana da kyau? Ya ce ba dai can can ba, amma ba wani abu ba ne. Ya ƙarasa magana yana sakar min tsadaddan murmushinsa. Haɗe raina na yi sosai har da turo baki ina aika masa da wata harara, sannan na sake sauke idanuwa na akansa, na juyar da kaina gefe na ci gaba da kallon korayen flowers. Murmushi ya dinga yi, wanda daga ƙarshe dai ya soma dariya mai ɗan sauti yana kallo na. Shiru na Na wasu lokuta ina tunani, sannan na juyo da sauri inda yake zaune yana kallo na, na fuskance shi. Ni ma na ce, amma ko bana da kyau dai ina da ɗabi'u masu kyau ko? Ya faɗa yana sake yin murmushi. Ya sake matsowa kusa da ni. Ya kamo tafin hannuna cikin nasa. Wannan karan kasa ƙwacewa ne saboda yanayin riƙon da ya mini da ƙarfi. Na ce, yaya ɗabi'ar take? Yayin da kike ke kaɗai, a yayin da ke kanki kin san babu wanda yake kallon ki. Yanayinki a lokacin, duk abin da kika aikata a movement ɗin shi shine asalin halinki na gaskiya. Ni dai na san halinki amma ba zan iya furta miki su ba. Na gyara zamana ina ci gaba da kallon sa, ya ce, na san yadda kike a lokacin, hakan yasa na soma son ki. Oh, sai kuma na yi shiru na kasa furta abin da na yi niyyan furtawa tare da zabga tagumi. Can kuma na ce, ya zan yi na fahimci ɗabi'unka? Me kake yi yayin da kake kai kaɗai? Tsaki ya ja tare da dafe goshi da hannunsa ɗaya, ɗayan kuma still na riƙe da hannuna. To, komai sai na fito na bayyana miki? Haba, da kaman yayu na ta yawo na ba sanye da komai a jikina ba, ko in ta kallon blue films, wasanni. Na yi saurin runtse idanuwa na a irin wannan lokaci. Kwaɓaɓɓiyar ɗabi'ar mu ce take bayyana yayin da muke nazari. Na nazarci wannan ɗabi'ar shine za mu gane asalin halinmu. Ni nake yanzu dai ba mu gamu tare da mu yi wani abu ba daidai ba. Na ce, ai dama na ce haka. Na gaya miki cewar idan ma mun shiga babu abin da zai faru. Gashi kin ga babu abin da na miki. Na yi murmushi har wushiryata ta bayyana. Wasu zantuka maganar iska ce kawai. Wani lokacin idan ma namijin ya nemi keɓewa da mace ba wani abu zai mata ba. Ta yiwu ma wata damuwa ce a ransa ba wani nufi ba. Yanzu dai ki gaya min, Taufik ya samu karɓuwa a cikin zuciyarki ko kuwa? Na lumshe idanuwa na sannan na buɗe su a kan shi. Na ce, sai na yi tunani a kai. Wani tunani zaki a halin da na san kina so na kuma na sani ba sai kin. Kar ka ce haka, shaƙuwa daban soyayya daban. Shaƙuwa ba ita ce soyayya ba. Ta yiwu ma ka ji na ce ba na son ka, ta yiwu kuma zuciyata ta amince hakan. Na ƙarasa maganar ina miƙewa tsaye sakamakon duhun da nake gani gurin yana kaiwa. Idanuwa na kan agogon fatan da ke ɗaure da tsintsiyar hannunsa, shi ma lokacin na ga yana dubawa kawai. 7 har ta wuce da wasu 'yan mintoci. Mu je ko dare yayi fa, Allah ban san zancen ba, ban saba fita kamar haka na zauna ban fito ban koma ba gida. Dan ma ban taɓa kai by this time a waje ba. Hankalin mamana zai tashi da rashin dawowata da wuri. Kar ki damu, yanzu zan kai ki har gida. Na girgiza masa kai. Kar ka damu, mu je na ɗauki motata. Na soma tafiya na ji ya fisgo ni, na dawo lu sai bisa faffaɗan ƙirjinsa. Ya rungumo ni tsam. Me yasa kike son tafiya ki bar ni a halin da bana son rabuwa da ke? Bugu da ƙari ban san matsayina a gurinki ba. Zan yi magana na ji ya haɗe bakin mu waje ɗaya soma tsotsa. Tsawon lokaci muna cikin yanayin shauƙi. Sannan ya sakar min baki ya ce, to mu je. Amma ki hanzarta yin shawara da wuri kafin ma ƙwaƙwalwata ta soma birkicewa na zo ina aikata ba daidai ba. Na ce to. Hannuna ya riƙe tare da kunna hasken wayar shi. Muka soma fita daga cikin dajin har zuwa inda motarsa ke fake. Ya buɗe min na shiga na zauna, ya rufe sannan ya zagaya ya shiga shi ma muka bar gurin. Da hannuna na dinga nuna masa hanyar da zai bi mu je unguwar mu har muka shiga cikin unguwar tamu. Shi kansa da ya ga yanayin tsarin unguwar ya san ta manyan mutane ce, ko ina haske zaka ɗauka ma ba dare ba ne. A hankali na ce, idan ma kai ka kai bakin wancan gate ɗin na ƙarshe ka tsaya, nan ne gidanmu. Ai ba zan iya gaya miki yanayin da Taufik ya shiga ba a lokacin da ganin irin tafkeken gate ɗin gidanmu. Ban da shi kanshi gidan. A hankali na ji yana cewa, yanayinki da gidanku kun dace. Na ce na gode, ka tsaya na sauka daga nan. Saboda me ba za mu shiga tare ba? Ya jeho min tambayar. Su ashe fa su Taufik ba shi ne wannan matsayi a cikin zuciya ba ko? Au, ashe fa Taufik ba shi da wannan matsayin a cikin zuciyarki ko? Amma kar ki damu, very soon zan janyo soyayyar tawa ta ƙarfin tsiyama. Kafin na ankare har ya soma danna horn. Na kallo sa a firgice, kar ka min haka. Ban tanadi abin da zan ce wa iyayena da yayyena ba. Idan sun ganka, ki ce musu mijinki ne wanda ke da muradin aurenki, simple instructions. Kin ga sai su soma shiri da wuri. Ke, ni fa da wasa nake, ba bil haƙƙi da gaskiya nake son ki tare da muradin aurenki sosai sosai. Kin san yadda zaki da su dai in kin sun ganni, ni dai babu ruwana.
Amma wallahi har cikin gidan zan shiga. Zuwa lokacin securities ɗin bakin gate ɗin ma har sun buɗe tafkeken gate ɗin gidan, kowannen su riƙe da bindigarsa. Ina kallon Taufik ya sanya hancin motarsa cikin farfajiyar gidanmu ba tare da wani tsoro ba, ya faka ya fice ya fita. A tunaninki da yawa za mu soma da wa za mu soma cin karo? Ya yi min tambayar ne yana murmushin mugunta, ni kuma idanuwa na cike da hawayen hanzarin fitowa na yi daga motar. Shi ma ya fito rufe motar, muka shiga ciki. Na ga mama har da baba ma. Na soma ba shi haƙuri ina kuka. Ka yi haƙuri, ba yanzu ba. Kai, dole in canza salon karatu. Shi ma ya fito rufe motar, muka shiga ciki. Na ga mama har zan ga mama har da baba ma. Na soma ba shi haƙuri ina kuka kamun ya ƙarasa. Ka yi haƙuri, ba yanzu ba tukun, ka bari da kaina zan so sanar musu, okay? Soyayya tawa fa, me matsayinta tunda kin ce haka? Shi ma zan ce wani abu nan kusa. Da kin kyautata wa kanki. Ya rungume hannuwansa duka a ƙirji ya jingina da motarsa. So nake ya wuce a lokacin na samu natsuwar zuciya har na samu na shiga cikin gida, amma ya ƙi, sai ma kira da ya soma jana da shi yana hira da ni. Cikin haka motar Yaya Yusuf ya ta sanyo kai. A firgice na dubi bakin gate ɗin na ce, ka gani ko? Me na gani? Ni ban ga komai ba. Baya ga mota. Kuka na soma, ya ce, cool down there, babu wanda zai gani da ke ya nemi kamin matsala. Mun tsaya ya Yusuf ya fito daga motar sai nufo inda muke tsaye, don dama daga makarantar mu ma yake nema na ya je. Ina gani ya ƙaraso, na yi saurin yi masa sannu da zuwa. Allah sarki, yadda na yi wa ya Yusuf haka shi ma Prof Taufik ya yi masa, don shi har da ƙarasawa ya miƙa masa hannu suka gaisa cikin harshen tsadaddan turancinsa. Kusan mintuna 10 suna tare, ban san me yake ce masa ba. Sannan daga baya ya dawo kusa da ni ya tsaya, muka ci gaba da hira sai da ya gaji dan kanshi sannan ya tafi, ni kuma na shiga gida. Wayyo Allah, na shiga ciki. Na soma jin saukar mari ta ko'ina fuskata. Mama ce, abin da bai taɓa faruwa ba kenan, wannan shine ranar farko da hannun mahaifiyata ya taɓa gare ni. Na ci duka, na ci faɗa gure mama wanda kaɗan ma ya rage bata illata ni ba. Tana duka na tana ni ma ina bata haƙuri. Kuka ta yi sosai, da ƙyar yayyena suka dinga bata haƙuri, suka ce ni ma na bata haƙuri. Ina kuka na durƙusa har ƙasa na bata haƙuri, ta ce ta yafe min amma kan na sake kuskuren daɗewa a makaranta. Wannan ya zama shine na farko da ƙarshe da zaki sake daɗewa haka wallahi. Domin baki taɓa aikata hakan ba ne sai lokacin. Kuma aka soma tambayar yadda aka yi na daɗe a makaranta, na ce mun tsaya yin wani aiki, ga motata kuma ta samu matsala. Ba a bari ma mahaifina ya san da zancen ba. Ina ɗakina na yi shiru ina tunanin maganganun Prof Taufik. Na soma zagaye ɗakin, na ci abincin dare, na sanya kayan bacci, na yi karatu, daga nan kuma sai me na yi? Ɗabi'un nawa ne na kasa ganewa. Hakan dai na haura saman gadona. To, shi ta ya ma aka yi gane ɗabi'una? Na yi magana ne tare da kwanciya na runtse idanuwa na. Ban daɗe da kwanciya ba bacci ya awon gaba da ni. Kasancewar na gaji da yawa, jikina gabaki ɗaya sun min tsami, da ƙyar ma nake iya juyawa saboda dukan da na ci. Su'ad ta dakatar da Umma a lokacin. Kina shekara nawa, Umma na? Na ga ba duka 'yan jami'a. Murmushi Umma ta yi, sai dai idan ma bai yi abun duka ba, ba a dukansa. Amma in yi abun duka, ba ɗan jami'a ba ko wanda ya gama jami'a sai a buga. Sannan lokacin ni na wuce duka a gurin iyayena ne? Duka shekaru ba wasu da yawa gare ni ba, shekaru 21 nake. Umma ta ci gaba. Washe gari ni dai ban san yadda aka yi ba sai ganin motata na a harabar gidanmu. Cike da natsuwa na samu mahaifiyata da zancen Taufik, domin dai bana ɓoye mata komai. Duk wata damuwata ita ma muna tattaunawa da ita. Akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninmu. Na ji ta ce amma ta min addu'a tare da nasiha akan na riƙe mutuncin kaina. Ta daɗe tana jaddada min na riƙe mutuncin kaina, kar na yarda da kowane namiji a duniya matuƙar ba aure ne shiga tsakaninmu ba. Tun daga wannan lokaci wata irin shakuwa ce mai tattare da zunzurutun ƙauna ke wanzuwa tsakanina da Prof Taufik, har ta kai ta kawo yana zuwa gidanmu, kuma ni ce da kaina na ba wa securities ɗin bakin gate ɗinmu damar duk sanda ma ya zo a bar shi ya shiga kai tsaye. Duk wannan budirin da muke Ni da Taufik da zuwansa gidanmu da yanayin yadda muke gudanar da soyayyarmu, mahaifina bai da masaniya akan komai, kuma ni ma har zuwa lokacin ban san da zancen auren haɗin da za a min da cousin ɗina Yakub ba. Hankali na kwance yake, na yi zurfi cikin kogin san shi, shi ma kuma yana nuna min kulawa ta kowane ɓangare, duk da dai har a lokacin bakina bai furta masa ina son ki, ina son shi ba ko akasin haka. Soyayya kawai muke gudanarwa, don idan ma muna tare da shi ba za ka taɓa gane waye ya fi son wani daga cikina ni da shi ba. Shi kanshi kullum cikin cewa yake ya fi ni sona, ni ma kuma gani nake kamar ma na fi shi so. Wata rana ina zaune a ɗakina bayan na gama duk abin da ya zame min jiki, sanye nake cikin kayan bacci, wando da dogon riga. Waya na ɗauka na kira shi, da yake kullum sai bayan na gama zarurruka na uzururruka na zan kira shi a hankali mu soma hira irin ta masoya. Cikin hirar ne na ce na yi my hope, da yake yanzu dai a haka na ce masa na yi kewarka. Ya ce Allah da ya? Na ce eh. Yau fa ni ina jin ko bacci ma ba zan iya yi ba, matsawa ma ban ganka ba. A karki damu, zaki bacci idan ma har da gaske rashin gani na ne matsalar. Sai dai a nemi wata matsalar ba wannan ba, an wuce ta. Zan kau da wannan yanzu. Yana gama faɗar haka na ji ya katse kiran, abun ya yi matuƙar bani mamaki. Sake neman layinsa ne bayan wasu lokuta, kira ɗaya biyu ya ɗauka. Hello, hello. Ya katse kiran. Wani aikin gaggawa ne ya taso. Okay, yanzu na san kai kaɗai na inda kake. Ƙwarai kuwa. Me kake a halin yanzu? Ƙofa nake ƙoƙarin buɗewa. Ayya, a ina kenan? A gidan kuma. Dago idanuwa na da sauri tare da zaro su waje lokacin da suka sauka a kansa. Waya manne da kunnensa, yana ƙoƙarin buɗe gilas ɗin ƙofar shigowa ɗakina ta cikin gilas ɗin. Ya ɗago min hannunsa, take hantar cikina ya kaɗa. Wani matsananciyar tsoro ya kama ni. Miƙewa na da sauri na duro da kan gadon ina bin sa da wani irin kallo. Wani irin mutum ne shi? Daga cewa na yi kewarsa shine zai kwaso jiki ya zo ya ma aka yi san ɗakina. Ban gama tunani ba ya ƙarasa buɗe ƙofar ya shiga, ya rufe tare da jingina bayansa da ƙofar, yana sauke nannawayin ajiyar zuciya. Jikinsa sanye cikin riga yellow mai dogon hannu da ƴar samanta baƙi da wando jeans, sai wani ƙyalle da ya zanye a hannunsa da shi. A hankali ya soma takowa zuwa inda nake, jikina da bakina babu abun da suke sai kyarma. Zuciyata kuwa kaɗan ma ya saura bata yi bindiga ba tsabagen tsoro. Bakina na rasa na ce a hankali, A Taufik, me haka? Me ya kaga cikin irin wannan lokacin? Kawai na ga ya soma zare ‘yar saman rigarsa zuwa kaurin hannunsa, sai gashi asalin yalon rigar da ke sanye a jikinsa mai gajeren hannu ta bayyana. A gigice na ce, a'a, me yasa kuma me kake ƙoƙarin cire kaya? Kawai na ga ya ƙarasa cire rigar gaba ɗaya ya nufo inda nake cike da izza yana ƙare min kallo. Ban gane ma me yasa kake kallo na haka ba. A dama haka kake, ban sani ba. A'a, ya girgiza kai. Haka nake, ba ke ce da kike ƙoƙarin maida ni haka ba. Ni kuma ya ce min, na ce don girman Allah kar ka ƙaraso gare ni. Da wannan yanayin na ga duk namijin da ka gansa haka kawai wani abun a cikin zuciyarsa. Au, dama hakan kika damu da lamarin maza kamar wani shine komai. Dole na damu saboda gudun abin da zai je ya dawo. Na yi magana ina sunkuyar da kaina ƙasa tare da wasa da yatsun hannunsa. Abin da zai je ya dawo ɗin menene shi? Ya yi magana ne tare da kwaikwayon muryata, ya ƙarasa gare ni ya cafki yatsun hannuna. Na zabura na yi baya ya matso ni. Salimat? Hmm? Na amsa a tsorace. Ina son ki. Taufik, dan Allah kada ka min komai. A'a. Ya ambata sannan ya bi ni da wani irin kallon mamakin abin da na ce, still hannuna na cikin nasa ya riƙe gam. Amma jin abin da na ce ya sa ya ƙi sakin hannuna da sauri yana ci gaba da kallona. Ke, me kike faɗa? Me kike magana akai? Cewa fa ne ina son ki, ba wani abu ba. Ba wani abu na ce zan miki ba. Illa ki furta min kina so na kamar yadda na sha gaya miki. To idan na ce ina son ka ba za ka min komai ba, za ka tafi abunka ba tare da ka min wani abu ba? Murmushi yana sake riƙo yatsun hannuna, na ga alama dai idan ma ban miki wani abun ba, ba za ki ma ji daɗi ba. Na lura kina tsammanin wani abu ne daga Taufik ko? Ya sake matsowa kusa da ni sosai tare da mai da hannuwansa ya zagaye ni. Dash yana kallon cikin idanuwana. Na so ja da baya na ce a'a Taufik, kar ka min komai, kar ka min komai ka ji? Murmushi ya sake matso ni sosai shi ma. Kar ki damu, sumbata ɗaya tak ya isa. Na san ba za ka tsaya a ɗayan ba ne. Na faɗi hakan ne ina sake ja da baya, ya cafko ƙafafuwa na ya janyo ni wanda kaɗan ma ya rage ban shiga cikin jikinsa ba. Kamar maya kenan, ban gane nufin ki ba. Cewa fa ne na san Taufik ba zai taɓa tsayawa a sumbata ɗaya ba. Na ƙarasa magana ina turo masa bakina cike da shagwaɓa.
Kenan kin yarda da sumbatan ashe? Amma na san dai ba za ka taɓa tsayawa ɗaya ba. Ba zai wuce ɗayan ba. Take ya kwanto jikina ya shi tare da busa min iskar bakinsa. Yadda yake buso min iskan bakinsa ya sake jefa ni cikin wani yanayi na zallar shauƙinsa wanda ban taɓa jin irinsa a sassar jikina ba. Don haka na sake yin baya cike da matsanancin tsoro. Ya yi saurin janyo ni tare da ya sanya hannuwansa duka ta ƙarƙashin ƙuguna ya zagaye ni da su. A gigice na ce, "Please kada ka wuce ɗayan, don Allah tsoro nake ji." Na ƙarasa magana ina runtse idona. Mm, mm. Kawai na ji ya haɗe bakin mu waje ɗaya tare da lumshe idanuwansa kamar yadda na yi. Ya soma sarrafa harshe na cikin bakinsa da bakina yana mammatsa min jiki. Wani irin mahaukacin bugu zuciyata da ƙirjina ke a lokacin. Na rasa a wani yanayi nake, na shauƙi ne ko akasin haka. Sai da ya ɗauki cikakken awa 1 yana sumbata ta, ɗayan da ya ce zai yin fa kenan, domin tun da ya haɗe bakin mu bai yi ƙoƙarin cirewa ba, ballantana mu ce guda biyu. Har sai da ya ji na sakar masa kuka sannan ya zare bakinsa ya miƙe tsaye da ƙyar yana layi tamkar wani mashayi. Gabaki ɗaya yanayin idanuwansa sun sauya, hakan ma gangar jikinsa sun sauya. Tsura min idanuwa yayi yana kallo na, ya ɗauki rigarsa ya mayar. Ya sake hawa ya dawo gare ni wanda zuwa lokacin ma har na kwanta ina fidda numfarfashi sama-sama. Muryarsa a kasalance ce, "I am really sorry dear." Ya janyo ni zuwa jikinsa ya rungumo ni tsam, "Ki yi haƙuri." Na lumshe idanuwa na kawai alaman mun na yi. Sannan na ce, "Ka zo ka tafi don Allah kar a ganka. Ok, koma ki kwanta abunki, yanzu zan wuce." Na lumshe idanuwa na kenan da niyyar kwanciya na ji ana bugun ƙofar ɗakina tare da sautin muryar mahaifina. Na zabura na miƙe ina zare ido ina kallon Prof Tafki zaune. Shi ma ɗin ni yake kallo cike da tashin hankali. "Mamana. Mamana," muryata na rawa cike da ina na ce, "Na'am, na'am." Na hantsilo daga kan gado wanda kaɗan ma ya rage ban yi ‘yar dungure ba. Ya yi saurin kai hannunsa zai kamo ni. Na buge hannunsa lokacin da ruwan hawaye suka soma gangarowa daga cikin ƙwarmin idanuwana. Ba ni ba, hatta Prof Tafi sai da ya tsorata a lokacin da ganin yanayin firgitin da nake ciki. Yayin da nake hango tarin nadamar zuwansa gidanmu a lokacin, ƙwayar idanuwansa. Sautin muryar mahaifina na sake jin yana kiran sunana, na sake kallon Prof ina jujjuya kai da hannu alaman taimako daga gare shi. Ya kai hannunsa bisa faffaɗan ƙirjinsa yana shafawa alaman ma na kwantar da hankalina tare da yi min nuna min na je. Take na janyo jarumta na sanya jikina, amma gabaki ɗaya jikina rawa yake, kallo ɗaya mutum zai min ya tabbatar da hakan. Na soma ɗaga ƙafafuwana cikin sanyin jiki domin dai ƙoƙarin ƙarasa jikin ƙofar. Jikina na ci gaba da ƙirma. Na buɗe, mahaifina na gani tsaye idanuwansa a kaina na ƙare min kallo, sannan ya ce, "Lafiya na ganki haka kamar rawan jiki kike?" Na yi saurin cewa, "Babu komai. Na zo wucewa na ji kamar wani irin sautin murya daga cikin ɗakin ki wacce ba taki ba." Gabana ya ba da ras. Kafin na yi wani hanzarin yin magana har ya sanyo kai cikin ɗakin. Na juya firgice cike da fargaba. Na ɗaura hannuna bisa kaina, amma abun mamaki na nemi Prof sama ko sama ko ƙasa na rasa, babu shi babu labarinsa. Idanuwa na kawai nake wulgawa, still dai jikina rawa yake. To na rantse da Allah na san har ku ba saurare jikinku yayi rawa. Kuma in jikinki bai rawa ba to na wata yayi. Bayan mahaifina da ke kalle-kalle a cikin ɗakin na bi har cikin bayi na ga ya shiga, nan ma sai da na yi kamar ma na kurma ihu saboda a zatona ko nan Prof Tafi ya shiga. Janyo ƙofar bathroom ɗina ya yi ya rufe, sannan ya nufi ƙofar fita tare da yi min sai da safe. Ni ma sai da safen na yi masa ne saurin kulle ƙofar. Na shiga neman sa ta ko'ina ɗakin kamar wata zararriyar wardrobe na ƙarƙashin gado ne. Na sake komawa na shiga neman sa ta ko'ina ɗakin kamar wata zarariya wardrobe ƙarƙashin gado. Na sake komawa bayi na duba ko ina ban gan shi ba. Na dawo ɗakin na shiga dudduba labulayen da ke zagaye da ɗakin, nan ma babu shi. Ina juyowa muka ci karo da shi. Na buɗe baki zan kurma ihu, yayi sauri rufe min baki da nashi tare da rungumo ni. A kunne na ya raɗa min, "Matsoraciya kawai, duk kin yi wani iri." Na ja numfashi da ƙarfi na sauke, sai ga hawaye shar ya wanke min fuskata. Na zarce bakina na ce, "Ina ka ɓoye?" Zuciyata Taufik za ta buga matsawar kana cikin gidan nan. Wayyo Allah, don girman Allah kar ka sake zuwa har cikin ɗakina. Ina jin kamar na mutu. Please don't do this to me again. In dai ba kana buƙatar mutuwata ba, dan Allah. Ba za ki mutu ba, ki banni da wa in kika mutu. Ni ma mutuwar zan yi, but insha Allah it will be the first and last da zan zo nema. Kasa haƙuri ne da rashin ki A lokacin da kike sanar min da kin yi kewata, ni ma zuciyata cike take da matsanancin sanki a gare ni. Duka duka nan wurin zan dakata, ku yi haƙuri. Na san cewa tunda muka dawo hutun wannan tafiya da a babu shirinta muka yi, a ba a cikin littattafan da muka dawo muke yi, gaskiya wannan episode ɗin ya ba da wahala don kun ji ina ta ina. Don haka rashin shan ruwa ne da ban yi ba, kun san babu mura yau. Yau akwai lafiya kalau, babu mura. Saboda haka duka duka a nan gurin zan dakata don jin halin da ake ciki aka yi Dr. Taufik ne ko Prof Taufik ya ɓuya. Za ku sha mamaki in na faɗa muku. Saboda haka duka duka a nan gurin zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda al'amarin za ta kasance. Masha Allah.